Ƙauye wanda baya jin tsoron Allah.
Duk in kuka taru gaba ɗaya, halin ku iri ɗaya ne, hankalin ku iri ɗaya. Shi yasa dan an rasa abin da ake faɗa muku ne, saboda ba a san lafazin da za a faɗa kan ku ba ko mata, sai a ce mata mahaukata ne. Amma ba haka bane, ɓacin rai ne yake jawo ake faɗa muku haka. Ko ba haka bane?
Wallahi kana burge ni wajen gyara al'amura.
Kuma garin nan ba da wanda suke alfahari, suke farin cikin su gan shi ya samu wadata irin saboda kyautatawa da kuma adalci da kake waɗanda suke ƙarƙashin ka. Yanzu garin nan idan ran da aka ce an rasa irin ka, Alaji, za a zauna lafiya ne?
An banu suna tabbatar maka an shiga wani wadi.
Dan haka muke maka addu'a tsawon rai.
A riƙe ko ina da ko ina, kar ban da wasa.
Alhaji, a kanka da kuma dukiyarka da duk abin da ka bari zan iya mutuwa. Ina son ga kana ci gaba, Alhaji, ko don yadda kake taimakawa bayin Allah na wannan gari.
Mai kuɗin ƙauye ka saba da jinga, ba batun riba don alkhairi ba, gashi ka iya burga katon ƙauye wanda baya jin tsoron Allah. Mai kuɗin ƙauye na, mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne.
Ga gobara da kogi, Allah sarki shi yake kare ta. Mai kira ga mutane, al'umma sai mu daina mugunta. Zabuwa kin zane, shi ne ya saka ake gane ta. Dole sai da kwatance, ake zuwa sabon gudan bauta. Mai kuɗin ƙauye ka ji tsoron Allah ka rage yin ƙeta. Ya ji an nanata, amma bai shirin ya madina ta. Ya ci ya ci cinye, ya bar masu shi suna ihu, wayyo Allah.
Mai kuɗin ƙauye na, mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne.
Firazan Shagari Shehu. Ke Asabe? Asabe!
Na'am.
Zo mana.
Ka dawo?
Na dawo, eh. Firazan Shagari Shehu.
An da dawowa.
Yawwa. Muna hali na kirki. Firazan Shagari Shehu. Yi mana hali na kirki. Firazan Shagari Shehu. Yi mana hali na kirki. Firazan Shagari Shehu. Ba ji kin ce ai waƙa ta yi ba.
A waƙa ta yi, mai gida.
Firazan Shagari Shehu.
Eh.
Allah ji kan Shehu.
Amin. Ai waƙa raba jau.
Allah ji kan Shehu Shagari.
Amin.
Lokacin Shehu Shagari.
Eh.
Agwagwa ₦3 ba.
Agwagwa.
Agwagwa. Dan akuya, gandalilin dan akuya.
Eh.
₦5. Haka ake sai da shi.
Oh, duniya juyi juyi.
Amma yanzu Allah ya kawo zamani.
Bari kawai.
Ha!
Allah ya kawo mu zamani kuma ya haɗa mu da mutanen zamani.
Idan mutum ya tuna shi zamanin Shehu Shagari sai ya zo da hawaye.
Eh. Kuma haka ne.
Mota fa 1000.
Mota mai gida.
Gangariyar mota sabuwa.
Amma bitil ko?
Ina bitil?
Dan adam a risho.
Kai, kin ji kin rasu da wata magana. Gangariyar mota sabuwa kau.
A dan adam a risho.
1000, 2000.
Mota.
Eh. Yana ga haka.
Mutumin ka ne ai.
Wai magana mutum na ba. Na dan eh na gani.
Eh, dan mutumin ka ne.
To ya kai kuma. Na ga dan wankin kuma ya kasa.
Kai dai bari mai gida, Haladu ne wallahi tallahi ina ɗaki. Ya je gindin murhu ya min ranka ta kaf ya fice.
Buɗe yake ne.
Budewa i.
Ya ɗiba?
I a can tun kan ma na zuba maka.
To ni fa shi sa kannansa duk na tura su gabas. Shi ma kuma ni ina tantaman ma gaba ɗin da ya je an yayi karatun kuwa.
Yayi mana mai gida.
A'a, ƙarya ne. In ma yayi karatun zuƙu yayi. Saukar zuƙu ce.
Sai ya zo ya yi min tilawa a nan. In ji ya yi ko bai ba. Allah. Hauka ake yi? Ƙannanka saboda wannan da wannan juyan na ɗauke su na kai su gabas. Kuma shikenan kai ka je ka yi karatu kuma ka dawo sai kuma ka dinga juya mana abinci a cikin ka.
A to ka haife su ba za ka ba su ci ba?
Daidai gwargwado na bayar ya ci.
Har mu za a zo a rena hankali muna ƴaƴan wasu a garin nan. Ƴaƴan wasu ko an gaya musu mu ƴaƴan gidan haya ne? An gaya musu haya muke ba garin mu ba ne mu. Har da wani banza da zai sa mana ido. Ice wai zai zage ni har ici mu mutunci ni da gidan a garin nake. Mu muke da gado a garin. Kawai ka zo saboda na zo wajen ƴar karance, aikin banza aikin wofi. Alƙur'an hin ɓata ta. In kamar yana mun hankali ai ni na san yadda zan yi. In gurbi ya hana wuciya ba zai hana a dawo baya ba. Za ku ga rahin mutunci. Aikin banza aikin wofi. Kuma billahi ne zuciya ma na daina neman auren alƙur'an da yarinyar da na kiriya da ta yin ɓata ta. Kowa kowa ya huta. Har kai za ka zo ka ce min wai ɗan iska, kai ka danne iskancin ka kana kallon noni. Kai kuma ƙarshen ta iskancin da kake yi ne isa baka so agogon yarka kar a rama abin da kai. Shine kake ta raɓe raɓe. Mu duk mun gano ku, mun gane irin ku. Kuma a haka za ku kare wallahi. Ku kalle mu yan iskan amma ku ne yan iskan kuma a zahiri. Aikin banza aikin mufi. Za billahi allazi la ilaha illa huwa kallon ku muke, akwai ranar da za mu tattara ku ɗaya mu kwafe ku. Kowa kuma ya gani ma haska ko da fitila. Wannan wulakanci ne.
Ko ni ake zuwa a dinga a ci.
Kawai kana da uba shi kenan kawai kana da uba yana ganin shi wani ne kawai a dinga ma abin da aka gama, ai ba haka ake ba. Ga babanka kana ganin shi wani ne a garin amma kaɗa ruwa kiya ƙwarya yake muku, ku ba ku zube ba, ba ku zauna daidai ba. Har da wani ƙato da zai zo har wai imaran ma ita wai ni dan waye a garin nan.
Waye wulaƙanta ka?
Ko kana abu kuma kana ɗaukar ubanka wani ne amma ba abin da yake tsina na mara. Wani ne wai na je gun ƴan zance kawai wai zai fito ya shaƙe ni dinga zagi na har da kamun mari.
A nan unguwar?
Wai dan marasa mutunci.
Ai da sai ya gaya masa mu mutunci muka gada. Mu mutunci muka gada.
Yanzu ka ga da wani ne kai ka je ka rama mu.
Kai. Uban waye baka izinin sa wannan rigar?
To. An zo gurin.
Waye baka? Who allowed you? Who allowed you to put this clothes? Who allowed you to put this clothes? Amma wulakanci a waje ko? Nan ma wulakancin zan ma. Waye ya baka dama?
Kaga, kaga, kaga mai gida.
Ya haƙuri.
Me?
Ya haƙuri. Haladu yadda na ce ba kar ka ɗauki kayan nan.
Au.
Kaga dai abin da gari iwa ya ko?
Au, kin ma gaya maku?
Na gaya masa.
Amma dai na ga neman aure na je.
To, kana son ma tsirara a nan gurin tik ko za ka shiga ɗaki ka cire da kanka?
A, ƙyale shi ya shiga ya cire.
A'a, bari ya ban ansa mana. Kana son ka shiga ɗaki ka cire da kanka ko in maka zigidir idan ka ƙi, idan ba zigidir zan maka a nan gurin ba, shege ne.
Wallahi Allah zan cire.
Ya haƙuri, ya haƙuri mai gida zai cire.
Ya haƙuri.
Kai ma baka da zuciya. Abin da yake maka da ya kamata ka dinga ɗaukar mataki kai ma ka ringa kiyayewa.
Shiga ɗaki ka cire min kayana.
Zan cire ai. Na ga dai ai gada ne.
To ai sai ka bari tukuna sai na mutu. Ko kuwa? Wala sai ka bari sai na mutu ko?
Dan Allah mai gida ka yi haƙuri.
Shi gado ba sai an mutu ake yi ba?
Kar ku tara mana maƙota.
Laifin waye? Kika bashi aiki, kika bashi izini ɗauka.
Akan igiya ya ɗebe su, wallahi akan igiya ya ɗiba. Kuma yadda na bi shi na ce Haladu ya ɗiba ya zuba da gudu.
Amma dai na ga sarka dai zan mata.
To riƙa ba yanzu ba. Ka sa wuta barbar. Ka sa wuta barbar. Ba bakin iyaye ba ne dai. Sun ya gama mun sa.
Allah dai ya shirya mai gida.
Aha, aha.
Ai sai ya ƙara lalacewa.
Yoyo kuma yoyo nawa? Ka kai ka ubanka ka saka. Ai kawai shikenan. In ba sanin rashin sanin darajar iyaye ba, riga ubanka za ka saka.
Ranka ya daɗe.
Eh?
Buri na bai wuce a ce yau ka siye garin nan gaba ɗaya ba sai ka fito takarar shugaban ƙasa.
Allah ko?
Allah ko gwamna.
Ko gwamna. Kurum.
Kana tsayawa takarar nan ranka ya daɗe, duk wani abu da ka san za a yi shi a duniya sai abin da muka zaɓa shi za a yi, wanda ka ce a yi shi za a yi, wanda ka ce a bari shi za a bari.
Kurum.
Ina daga inda muka taho?
Eh, na can kenan.
Ka san me yasa na tsaya nan?
A.
Hannan gonar wannan wanda ya zo ya karɓa akuya ce.
Eh. Nan ɗin?
Eh, ita ce wajen ni na gama gano ka a nan. Nan fa yanzu da Allah zai sa nan ka zo ka buga ka yi stadium ta bal daga Turai fa za a rinka zuwa nan ana yin wasa.
To ka samu da za a yi?
A
Kumbiya kumbiya za a yi.
to ranka ya daɗe, a garin nan har da wanda za ka sa a gaba kana buƙatar ka gan shi a rana baka gan shi ba?
Babu.
Mai gari fa naka ne.
Kwata kwata.
Kuma baka jin gaya ma, ni kaina ina da yaƙinin cewar wannan gonar hanya ɗaya za mu bi ta zama mallakinka.
Eh. Madalla.
Wannan mutumin da izo ya karɓi kuɗin nan, mu mun san bai da kuɗin biya yanzu.
A ba shi da ita.
Zan je in kwaɗa masa sallama. Ce lallai lallai ana buƙatar wannan kuɗin da ya karɓa, lokaci yayi.
Kwata kwata.
Idan kaga babu kuɗin, haka za a juya.
Da ya ce Ai da sauran kwanaki kace mu za ka rena hankali.
Shine ai.
Yau kwana nawa ka ƙara? Yau nawa kwana ka ƙara?
Girma.
Kai, kar ka bari ya magana.
Ba zan bari ba.
Haka ake kwana na yau.
Ba zan bashi ba Ba zan bashi ba wallahi.
Kar ka bari motsa. Kar ka bashi dama.
Wallahi ba zan bashi ba. An gama wannan insha Allah.
An gama.
Dan haka kuma ranka ya daɗe, ni so nake yi kana cin gwamna sai ka ɗora ni kansila.
Eh. Eh. Allah.
Allah, ko ba a zaɓen ba.
Abin da za a yi.
Eh.
PA za a baka.
Ya fi kansila ko?
To ai ga gwamna ga PA.
Kawai.
Ka ji ka dan
Allah ƙara lafiya. Zan rubuta wannan a tarihi na.
Rubuta.
Zan rubuta.
Sa ma sa hannu ma.
Dr. Alshak Malam Alhaji Munkaila, mai kuɗin garin nan kaf, wanda yake da burin siye ƙasar nan baki ɗaya. Wanda in Allah da shi ne zaɓaɓɓen gwamnanmu a shekaru masu zuwa. Ni kuma ya yi mun alkawari zai ba ni PA, ga kujera ta ga tahi.
Bari sama hannu.
Girma, girma.
Ya ji an nanata, amma bai shirin ya madina ta. Ya ci ya ci.
An ka daɗe ka shiga ofis ba isa isata ba. Sa hannunka.
To Allah ya duba zan wallahi mu yanzu akwai wanda zai iya sa hannun A duniya?
Babu. Babu wallahi. Babu. Ƙara lafiya. Na tabbata.
Ah!
Ƙara lafiya.
Aba.
Eh, sai mu ƙara duba can gaba.
Mai kuɗin ƙauye ka saba da jinga, ba batun riba don alkhairi ba. Gashi ka iya burga katon ƙauye wanda baya jin tsoron Allah. Mai kuɗin ƙauye na, mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne, mai kuɗin ƙauye ne.
Ga gobara da kogi, Allah sarki shi yake kare ta. Mai kira ga mutane, al'umma sai mu daina mugunta. Zabuwa kin zane, shi ne ya saka ake gane ta.
Ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Tage Entertainment.